Assalamu alaikum a ɗaliban wannan makaranta ta Mahmudu Shehu English Community. Barkanmu da sake saduwa a ci gaban wannan darasi da muka kira English Formula, wato inda muke koyan ko kuma in ce darasi na musamman domin koyan kayan aikin, domin yin ilimi akan kayan aikin koyan Turanci. To kuma a ci gaba da kayan aikin koyan Turanci, wannan shine English Formula 6. Kuma a yau za mu duba ne akan wato darasi akan you and your body, ko kuma me and my body, ni da jikina, ko kai da jikinka, ko ke da jikinki, ko ku da jikinku. To daga cikin kayan aikin koyon Turanci har da kalmomin da ake amfani da su domin faɗar dukkan gaɓoɓin jikinka, ta yadda ta iya yiwuwa ka faɗi ko yanayinsu, ko kana da matsala ka je ganin likita, ko wani abu da ya shafi ka je siyan wani tufafi ko wani abu na sawa a ɗaya daga cikin ga gaɓoɓin jikinka. To wannan su ma suna cikin muhimman kayan aikin koyon Turanci. To a yau za mu yi dubi ne akan wannan darasin. Akwai tambayar farko shine, what color are your eyes? What color are your eyes? Wane launi idanuwanka, wane launi suke da shi? Kala ma ta rikice ta zama kamar kalmar Hausa. To wane kala ne idanuwanka ko idanuwanki ko idanuwanku? Is your hair long or short? Gashinka dogo ne ko gajere? Gashinki dogo ne ko gajere? Is your hair long or short? Gashinki dogo ne ko gajere? Tambaya ta biyu, what color are your ears? What color are your ears? Wace kala ce ko kuma wane launi ne kunnuwanka, wane launi suke da shi? Is your nose long or short? Hancinka dogo ne ko gajere? Dogon hanci kake da shi ko gajere? To ga takaitaccen amsa kafin mu zo aiki. My hair is black. Gashina baƙi ne. My hair is black. Gashina baƙi ne. My nose is long. Hancina dogo ne. To do the same in the picture. To ku yi irin wannan a cikin hoton da yake cikin wannan bidiyon. A hoto na farko, a jikin hoto na farko akwai face, sai ku duba an ja layi wanda ya nuna maka menene face. Akwai ear, an ja layi daidai ear ɗin, wato an yi diagram an faɗi meye ear ɗin. Akwai nose, an ja layi an faɗi meye nose. Akwai eye, an ja layi an faɗi meye eye. Akwai mouth, an ja layi an faɗi meye mouth. Akwai teeth, an ja layi an nuna menene teeth. Akwai chest, an ja layi an nuna meye chest. Akwai fingers, an ja layi an nuna meye fingers. A jikin finger ɗin kuma akwai thumb, thumb, an ja layi an nuna meye thumb. A ɗaya hoton kuma a jikin ga hotuna guda biyu da suka haɗu, ga hannaye nan an ja layi a ƙasansa an rubuta hands, an rubuta hands. A hoto na biyu kuma na jikin hoto na farko, mutum na biyu da ke jiki, an ja layi a can sama jikin kan an rubuta head, an rubuta head. A ƙasansa kuma an ja layi an ce hair. A ƙasan hair an ja layi an ce neck. A ƙasan neck kuma an ja layi an rubuta a jikin wannan farar riga an rubuta back. A gefe an rubuta arm a wajen hannu. Can kuma ƙasa wajen dress ɗin hoton na biyu an rubuta bottom. An gane ai. Wannan shine ƙarshen abin da ke jikin hoto na farko. Sai kuma hoto na biyu, shi ma yana ɗauke da wasu kalmomin da muka riga muka faɗa. Abin da baya ɗauke da su shine akwai leg, an nuna wajen ƙwauri an ja an ce leg. A can kuma ƙasa a hoto na farko an ja layi an nuna foot. A hoto na biyu kuma can gefen 'yan yatsu an ja layi an sa toes. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin kalmomi da suka shafi a gangar jikinmu da muke amfani da ita, wanda Turanci Mutum zai iya samun kansa a cikin matsananciyar buƙatar da yake so ya faɗi wani abu, ko na ganin likita, ko wani saɓani, ko wani misunderstanding, ko buƙatar siyan wani abu na tufafi da zai amfani da su, ko kuma wani abu ma a taimake shi. Misali ya ce, "Taimaka min, ja min hannuna," ko kuma "Ja min 'yan yatsuna." To kaga ya kamata a ce mutum ya san menene 'yan yatsu, sannan ya san kuma ya zai a faɗi a ja 'yan yatsu da Turanci, saboda kowanne yanayi ne, buƙata ce za ta iya kuma likita mutum ya je gani, likitan zai iya cewa "Ja 'yan yatsanka," ko kuma wato ainihin "Face hancinka." To kun ga wannan mutum bai sani ba, sai dai ido ya raina fata. To wannan shi muke so kowanne mutum ya je ya practice shi ma kafin mu shiga aji ranar Asabar da daddare ƙarfe 10. Ya zamanto idan muka zo muka yi mutum ɗaya daga cikin waɗannan tambayoyi, ya zamanto ya je ya yi practice da kansa, zai iya ba mu amsa. Za mu iya danƙarsa mu ce masa mu faɗi ɗaya daga cikin kalmomin nan na you and your body, ya zamanto mun masa tambaya da su domin ya ɗan haɗa mana ɗan takaitaccen Turanci da ya shafi ko launi na wani gaɓar jikinsa, ko wato ainihin size na wani gaɓar jikinsa, ko kuma wani abu da ya shafi wata gaɓar jikinsa misali. To da fatan shi ma an fahimci wannan darasin. Sai a darasi na gaba nake fatan Allah ya sada mu da alkhairi.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and often in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kare kanku, kare zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau kunama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.